Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma wasu gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a sassan ƙasan daban-daban da dai muke ɗauke da su, wanda tabbas labarin zai faranta muku. Sai dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin rahoton za dai ku ji a wani ɓangare inda aka kai sojojin Nijar mutum 9, haka kuma zalika dai a wani ɓangare a ƙara kashe sojojin Nijar ɗin mutum 4. Muna roƙon Allah da ya ji kansu da kuma ya gafarta musu. Sai dai kuma za ku ƙara jin wani irin nasarori da sojojin Nijar ɗin suka samu gurin kama wasu tari 'yan tada kayan baya da kuma tarwatsa gidajensu. Sannan kuma daga ƙarshe dai za mu ƙaƙare rahoton da wani mummunar aika-aika da 'yan bindiga suka ƙara aikatarwa a can ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Benue, inda a nan ma dai aka kashe sojojin ƙasar ta Najeriya. Su ma dai muna addu'ar da Allah ya ji kansu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da muka samu nasarar haɗo muku su a daidai wannan lokacin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Tsaro na ƙasarmu na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. A huskar Operation Almahaou, a farkon wannan makon ta ƙaddamar da wani sintiri a ƙauyen Sabar Kurfai da ƙauyen Sabar Mota da ke gabas da gusun maso gabas ga Filinge. Wannan dai sintiri na jami'an tsaro ya tabbatar ma al'umma da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da kuma tattaunawa da al'umma domin samun yardar juna. A cikin wannan aikin da jami'an tsaro suka kaddamar, sun kama wani wanda ke aiki tare da wani gungu na 'yan ta'adda. Shi dai wannan mutumin yana aiki ne da moto wanda aikin shi shine sifirin man fetur zuwa ga 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan jihar. A dama ga kogin Isa, a cikin tsarin Operation Niyya, jami'an tsaro a cikin kwarewarsu da kuma gurinsu na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan yankin wanda kalubalen ta'addanci ya zama ruwan dare. A cikin wannan tsarin suka kaddamar da wani sintiri a farkon wannan makon a cikin yankin Libiri, Samira da Bulan Junga, yankin da 'yan ta'adda suka yawan kai harin ta'addanci. Wannan sintiri da jami'an tsaro suka yi sun gano nakiyoyi guda 9 wanda tuni jami'an tsaro suka lalata waɗannan nakiyoyin. Dangance da wannan aiki na jami'an tsaro da suka kawo tsaro da kariya akan hanyar da al'umma ke zirganiya a kanta da kuma ƙauyuka da ke nan wannan yankin, wannan ya sa an samu ragowar tashe-tashen nakiyoyi wanda mutane da dama su rasa rayuwarsu da lalata kaddarori da dama na al'umma. Dangance da gurin da ke tsake ga zuciyoyin hukumomi na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wannan shine kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda, musamman da karya lagonsu wanda suke gudanar da ayyukansu na ta'addanci. A cikin tsarin Operation Shara da ke gudanar da aikin tsaron al'umma da kare su a cikin jihar Tawa, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka yi amfani da shi, inda suka kama waɗansu mutane guda 4 ranar 11 ga watan Mars kimanin ƙarfe 5:30 na yamma a cikin wani ɗaki da ke yankin Yaya. Su dai waɗannan mutanen da aka kama duk 'yan asalin ƙasar Nijar ne, wanda kuma an yi bincike a kansu an samu rahotanni, wanda kuma an damƙa ma hukumomi rahotannin da aka samu domin su yi bincike da kuma cimma gurin da aka sa a gaba. A cikin jihar Dosso, a cikin tsarin Operation Damisa, a maraicen 8 ga watan Mars, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin ta gano wani gungu na waɗansu da ke kama 'yan ta'adda man fetur. Su dai waɗannan mutane aikin su ne daga ƙauyen Turmuzawa da ke da nisan kilomita 9 gabas da Kutumbu. An samu an kama mutane guda 3. Cikin waɗannan mutanen an samu motuna guda 4 da kuma bididuwa 39 masu ɗaukar lita 25 na isansi, wanda sun tashi lita 1000 na isansi da aka samu da sauran kayayyakin. Da kuma waɗannan mutanen gabaki ɗayansu an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfafa bincike a kansu. A cikin jihar Diffa, a cikin tsarin runduna mai lamba 5, a farkon wannan makon wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sa ido a kan wannan yankin, musamman yankin Kilakam, ta kama wata mota wacce ana zarginta. A cikin wannan motar an samu wani wanda na ɗaya daga cikin gungun na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Afirka ta Yamma. Binciken da aka yasa an samu kusan miliyan 2 na naira da waɗansu kayayyaki da aka so na cimaka da man fetur wanda za a kai wa gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya. A A arewa ga ƙasar mu Nijar, a cikin jihar Agadez, farkon wannan makon, biyo bayan samun wani rahoto, runduna ta jami'an tsaro wacce ake kira Brigade d'Intervention et de Recherche ta yankin Agadez ta aza hannu akan wata mota samfurin Hiace wacce ta hito daga birnin Agadez zuwa Adarbi Sanat akan hanyar Agadez. A cikinta akwai miyagun kayayyaki wanda suka hada da nakiya na da kira dynamic kusan 2,400 da waɗansu na'urori na tada nakiyoyi. An kama direban wannan motar. Wannan ya sa an daƙile wani ƙalubale zuwa ga al'umma. Wannan kamu da aka yi yana ɗaya daga cikin sintiri da jami'an tsaro ke yi, wanda ke nuni da cewa jami'an tsaro shirye suke domin su tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar, da kuma kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda. Har ila yau dai, a cikin tsarin na jami'an tsaro na bincike, an gano waɗansu ɓoyayyun wurare wanda ake neman ƙarfe na zinari. Runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri a wannan wajen ta kama waɗansu mutane guda biyu ɗauke da makamai. Su mutane an kama su ne na da nisan kilomita 17 gusum maso gabas ga yankin Jado. Su da waɗannan mutanen ƙalubale ne zuwa ga al'umma. Samame na jami'an tsaro da suka kaddamar ya daƙile dukkan wani tsari na waɗannan 'yan ta'addan wanda aka samu ɗauke da makamai da ma waɗansu sharjar da ke ɗauke da harsassai. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, ana iya sadaukar da rayuwa domin kare martabar ƙasa. Jami'an tsaro na ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda, yaƙi da dukkan wani tsari na 'yan ta'adda. Goyon bayan ku shina ƙara musu ƙwarin gwiwa gudanar da ayyukansu. Ku yi amfani da canwan layi a duk lokacin da kuka ga wani ko wata wanda ba ku yarda da su ba, ko idan kuka ga wani abu wanda ke iya zama ƙalubale akan wannan ƙasar tamu, to ku yi ƙoƙari ku sanar da jami'an tsaro domin daƙile dukkan wani tsari na 'yan ta'adda domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali mai daurewa. Bangare na jami'an tsaro na sojoji, ku tuntuɓi lamba 40 40. Bangare na jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku tuntuɓi lamba 40 00. Bangare na Garde Nationale, ku tuntuɓi lamba 280. Bangare na jami'an tsaro na Police Nationale, ku tuntuɓi lamba 83 83. Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, ya kuma ba jami'an tsaro nasarar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin nasarori da muka samu nasarar zakulo muku su kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a sassa daban-daban, a ƙoƙarin da gwamnatin CNSP take yi domin tabbatar da al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu damar yin rayuwa cikin kwanciyar hankali da kuma bunƙasan tattalin arziki, tare kuma da kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro, musamman ma dai irin yadda masu kirarin jihadi suka jima suna addabar yankin, musamman ma dai yankin na Tilaberi. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, yankin jihar Benue, inda a nan kuma za dai ku ji irin yadda sojoji suka rasa rayukansu a wani mummunar farmaki da 'yan tada kayan baya suka kai musu. 'Yan bindiga sun sake kai hari garuruwa biyu a ƙaramar hukumar Kwande da ke jihar Benue a ƙasar ta Najeriya, sun kashe mutum biyar, ciki har da sojoji guda biyu. Gwamnatin jihar Benue ta yi Allah wadai da harin tare da jimamin mutuwar waɗanda suka rasa rayukansu a wannan mummunar farmaki. A cewar mazauna yankin, hare-haren sun shafi ƙauyukan Mbagbe da Mbate waɗanda ke kusa da hedkwatan Turan a Jato Akka, kamar yadda Daily Trust ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi wa sojojin sintiri kwanton ɓauna ne, inda suka kashe su tare da faro al'umma a wannan yankin. Yankunan Mun, Mbakwe da Mbadura da kuma Kumakwak da Ya'af na ƙasar Turan sun sha fuskantar irin wannan hari wanda ya tilasta wa mazauna tserewa zuwa Jatu Akka. Shugaban ƙungiyar 'yan asalin kabilar Tibi ta duniya, wato Mzough U Tiv Lobi Iyak, ya tabbatar da wannan mummunar aika-aika gidan jaridar Punch. Lobi Iyak, wanda tsohon kwantarola ne a gidan gyaran hali, ya buƙaci al'ummar Benue da su shirya domin kare kansu daga irin waɗannan munanan hare-hare. Ya nuna damuwa kan yadda makiyaya ke ƙara ƙarfi a yankin na Benue, yana mai cewa suna ƙoƙarin mamaye ƙasar Tibi gaba ɗaya. Lobi Iyak ya bayyana cewa Jatu Aka na da muhimmanci ga al'ummar Tibi kamar yadda Ile Ife ke da muhimmanci ga ƙabilar Yarbawa. Hakanan Ihak ya jinjina gwamnatin Hyacinth Alia kan ƙoƙarinsa na ci gaba a jihar Benue, amma ya buƙaci ƙarin matakai don kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a jihar Benue. Ya kuma buƙaci farfaɗo da hanyoyin tsaron gargajiya, yana mai cewa a ƙarni na 19 al'ummar Tibi sun yi galaba kan Fulani a yaƙin jihadi ta amfani da kibau masu guba. Mai baiwa gwamnan shawara kan tsaro da harkokin cikin gida Joy har ya tabbatar da harin, amma ya ce bai samu cikakken bayani daga rundunar sojojin yankin ba.
Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Benue, Catherine Anene, ta ce suna bibiyar rikicin amma ba ta tabbatar da yawan waɗanda suka mutu ba kafin haɗo muku wannan rahoto. Gwamnatin jihar Benue ta tabbatar da mutuwar sojojin biyu, inda mataimakin gwamna Sam Ote ya bayyana hakan yayin taron majalisar zartarwa. Ote, mataimakin gwamna, ya nuna jimami kan mutuwar sojojin, yana mai cewa sun rasa rayukansu ne yayin da suke kare fararen hula a ƙaramar hukumar Kwante. Tabbas dai wannan lamari ya gagarin matuƙar taro al'ummar yankin jihar Benue hankali akan wannan mummunar aika-aika da 'yan tada ƙayan bayan suka aiwatar, da suka kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da kashe sojoji waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen ɓata gari a wannan yanki na jihar Benue. Wannan kenan. Idan kuma muka koma yankin jihar Kano Dabo, inda dai rikicin sarauta da yake nema ya ƙara ta'azzara, duk da hakan kuma gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya ba da dama kan cewa dole Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai fito ya gudanar da hawan sallah da kuma sauran sarakuna. Gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya umarci dukkanin hadiman siyasa da ya naɗa su bayyana kadarorinsu a gaban hukumar da'ar ma'aikata ta ƙasa. Ya bayyana umarnin ne a ranar Alhamis tare da bayyana cewa bayyana yawan kadarorin zai taimaka wajen daƙile duk wata matsala da za ta iya tasowa a nan gaba. Gwamna Abba ya ba da umarnin ne yayin liyafar buɗe baki da ya shirya tare da shugabannin hukumomin gwamnati da mashawartansa na musamman a fadar gwamnatin Kano. Hukumar ɗa'ar ma'aikata ta Kano ta sanar da ni cewa kaso 60 zuwa 70 na hadiman siyasa na jihar ba su yi rijista da su ba. Sun roƙe ni da umarce ku da ku cika takardun bayyana ƙaddarori don gujewa matsalolin rashin bin dokar da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. A yayin taron, gwamnan ya kuma nuna rashin jin daɗin sa kan yadda wasu mashawarta na musamman suka gaza shawartar gwamnati da baki ko a rubuce ba. Ya ce ya fi dacewa mashawarta su aiko min da takardu da dama akan a shafe fiye da shekara guda ba a bayar da wata shawara kan harkokin mulki ba. Ya buƙace su da su gyara wannan hali ta hanyar sanya ido kan al'amuran da suka shafi ofisoshinsu tare da miƙa wa gwamnati rahoton ko da kuwa ƙorafe-ƙorafe ne. Gwamna Yusuf ya jinjina shugabannin hukumomin bisa goyon bayansu ga gwamnatinsa tare da yaba ƙoƙarinsu ta hanyar ba su kyautar kujerun aiki haji mutum 13. Da take magana a madadin shugaban hukumomin, shugabar hukumar adashin gata na lafiya ta Kano, Dr. Rahila Muktar, ta gode wa gwamnatin bisa tallafinsa, ta kuma buƙace shi da ya ci gaba da yi musu gyara idan sun yi kuskure don daidaita su da manufofin gwamnati.